أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar da aka saba a cikin kowane dare na Laraba rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ci gaba inda muka aje, wanda yau mun ini 11 ga wata na uku na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga wata na tara miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Yau darasi na nawa ne? 16, saboda wancan littafi ban gan shi ba. Darasi na 16, kuma za mu tashi daidai kan babun fil yaqini wat tawakkuli. Haka ne? Na'am. Babi na bakwai a cikin wannan littafi. Mala ya ce babun, ga wani babi mai karantar da mu fil yaqini, cikin abin da ya shahi yaqini. Yaqini yanda zuciyarka za ta sakankancewa ga Ubangijinka, ka tabbatar da duk abin da an ce maka Ubangiji ya ce haka ne, kuma ka tabbatar da yana ganinka, shigenka da hicenka. Wattawakkuli, da kuma dogaro ga Allah, abin da babi zai karantar da mu kenan. Mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da mummunai sun kaga ƙungiyar kahirai, yaƙi na Ahzab, Allah ce ƙalu, sai su mummunai sun kace, haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzansa sun kai muna alƙawari. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa su yi gaskiya. Wa ma zadahum, wannan zancen nasu ba abin da ya daɗe su da shi illa imanan, in banda imani, wa taslima, da kuma miƙa wuya ga Allah. Sun san abin da Allah musu alƙawali gaske ne, su yi imani, su yi miƙa wuya, sun sakankance na cewa Allah zai cika alƙawalinsa, zai ba su cin nasara. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce, allazina qala lahum, su mummunai su ne wanda qala lahumun nasu, mutane sun ka faɗa gare su, mutane sun ka zo sun ka ce musu, innan nasa, lalle mutane, Abu Sufyan da tawagarsa, qad jama'u lakum, su yi taro lakum saboda ku, ma'ana sun ƙara wani shiri saboda ku su zaka su halakar da ku. Da haka fakhshawhum, ku tsorace su. To wannan zance fazadahum imanin, sai ƙara musu imani. Wa qalu, sun kace hasbunallahu, Allah ya isan muna. Abu Sufyan da mutanansa in suna son su zo, hasbunallahu, Allah ya isan muna. Wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro shine Allah. Allah ce fanqalabu, sai sun ga juyo, bi ni'matin min Allah, da wata irin ni'ima daga Allah, Wa fadlin, da kuma falala daga Allah, lam yamsasuhum su'un, ba wani abu na cuta da ya shahe su. Wattaba'u ridwanallah, kuma sun ka biyar da Ubangiji, ma'ana Ubangiji ya yarda da su. Wallahu, shi Allah, zu fadlin azim, ma'abuci falala ne mai girma. Ai mun san lokacin da wannan abu ya faru ko an hito daga yaƙi na Uhudu, mushrikai sun koma Makka, annabi sahabbai su yo Madina. To suna bisa hayya su mushrikai sai suna ɗan jayayya tsakaninsu, bai kamata a ce mu koma ba, Muhammad da sahabbansa mun kusa ishe su, mutum mu karya su a san an bar jin ɗure su. To ya sun ga haka ne fa mu koma kawai. Sai sun kai jinga da wani mahayin doki, ka tai ka ce Muhammadu ya komo, kar su tai Madina, a komo dai a ƙara haɗuwa Uhudu dan su ishe su kenan. To ana faɗa ma annabi wannan magana da sahabbansa, wasu ma an ce har sun fara aje tufafi, mana sun zo gida. Sai annabi ya shela ce duk wanda an ka ta yaƙin nan da shi ya komo. Wasu raɓe da su ne aiki, wallahi wasu sai an raɓo, amma haka suna ji wannan zance sai sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya jefa ƙarhi wa zuciyoyinsu, ana jefa tsoro da kahirrai da zuciyoyin kahirrai, dole sun ka koma. Annabi har ya ce ina wanda za su biyar su, su yi gaugawa su ga haka ne sun komo ko kaka. Kai tsaye mutum 70 sun ka daga hannu sun ce za mu bi su. To shi ne Allah ya ce waɗanta wanda sun ka bi sawunsu su ga haka ne sun komo ko ba su komo ba, shine Allah ya ce fanqalabu, sai sun ka juyo. Kenan sun zo sun ga babu su, fanqalabu sun ka juyo zuwa Madina, bi ni'matin min Allah wa fadlin, da wata irin ni'ima daga Allah da falala, lam yamsasuhum su'un, ba wani abu na cuta da ya shahe su, wattaba'u ridwanallah, kuma sun ka samu yarda Ubangiji. Saboda me? Sun bi yarda Ubangiji sai sun ka same ta. Kaga sun samu falala huɗu kai tsaye. Allah ya ce wallahu zu fadlin azim. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce wa tawakkal, ya kai bawa ka dogara alal hayy, ga wannan wanda yake rayayye, allazi la yamutu, wanda baya mutuwa, ma'ana ka dogara ga Allah. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce wa ala Allah, ga Allah ne falyatawakkalul mu'minun, mummunai ke dogara. Mummunai maza ga mata ga Allah suke dogara. Allah ka sa dogaran mu ya kasance gare ka. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce fa idza azamta, har idan ka daura niyyar zaka aikata aiki na alkhairi, ka shirya zaka aikata alkhairi, to Allah ce kawai aikata shi, fa tawakkal Allah, ka dogara ga Allah. Kaga ba a so lokacin da ka kulla niyya zaka aikata alheri kai ja baya, da ka kulla niyya ka daura azma zaka aikata alkhairi, aikata kawai ka dogara ga Allah. Shine ayat take ne. Mala ya ce wal ayatu, lalle ayoyi fil amri, wanda suke yin umarni bit tawakkuli, ga yin dogaro ga Allah, kasiratu, suna da yawa, ma'alumatu, kuma sanannu ne. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce innamal mu'minuna, sani kawai waɗanda ake kira mummunai a wurin Allah, allazina, su ne waɗanda idza zukira Allah, yayin da anka ambaci Ubangiji, anka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai ga zuciyoyinsu sun cika da jin tsoron Ubangiji. Allahu akbar. Allah ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma idan ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ga ayoyin sun daɗe su da imani. Duk abin da aka ce musu sun yarda akwai, kaga imani ya ƙaru. Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijin su ne suke dogaro. Mu yi sota aya ko? Aha. To Allah wa qala ta'ala, har Allah ya ce wa may yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isan mai. Ita ce mun tuma ko? Na'am. Ai ma'anar shi kafihi, Allah ya isa mishi. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce innamal mu'minuna, sani kawai waɗanda ake kira mummunai, idza zukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, kina allazina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Ubangiji, aka ambaci Allah, wajalat qulubuhum, zuciyansu suna kariya, ma'ana suna cike da tsoro. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, Yayin da an karanta musu ayoyin Ubangiji, Allah ce zadatuhum imanan, sai ga imani ya karu gare su. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah ne suke dogaro. Mala ya ce wal ayatu, lalle su ayoyi fi fadlit tawakkuli, masu karantar da falalar dogaro ga Allah, kasiratun, suna da yawa, ma'arufatun, sanannu ne. Wa amma al ahadisu, amma hadisai, ɓangaren hadisai kenan. Fal awwalu, mala ya ce na harko, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Qala, Abdullah da Abbas ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, uridat alayya al-umamu, Annabi ya ce an gitto mini al'ummomi daban-daban. Allahu akbar. Annabi yana kwana sai Allah ya ta gitto mai al'ummomi daban-daban. Wancan annabi ne kaza, ga al'umma tai, wannan annabi ne kaza, ga al'umma tai. Cikin kwana Allah ya nuna mai, kuma abin da yake haka ne, saboda mahalki annabawa gaske ne. To shine annabi ya ce an gitto al'ummomi gare ni, fara'aitu, sai ni ga annabiya, ga wani annabi ya zaka ya isar da saƙon Ubangiji, amma wa ma'ahu, tare da shi, ar-ruhaitu. Ya ce abin nan ar-ruhaitu, kamar za mu ga tasgir na abin nan, me yake cewa, abin nan, ɗan tawaga, jama'a wadda sai karama cikin suratu abin nan ga ta Ahqaf, Allah ya bayani, wa yasrafna ilayka nafarun min al-jinni. To nafar, to ruhaitu kama tasgir na abin nan na rahab. Ya ce rahab kamar wanda ba su kai 10 ba, to ruhaitu dan tasgirikin su ne kenan, wanda ma adadin su bai kai 10 ba. Annabi ne ya zaka ya wa'azi, amma al'ummar da aka da shi ba su kai 10 ba. Ashe ba yawan mutane ne, ba da shi ake dogaro ba, ba da yawa ake auna gaskiya ba. A ce ina ai da kaga yawan mutane to gaskiya tana nan. Mun fahimta? Ko mutane kaɗan ne, inda sun fahimta gaskiya to can ne yawa yake wurin Allah. Na'am. Annabi ya ce kuma wan nabiyya, kuma ga wani annabi, wa ma'ahu, tare da shi, ar-rajulu, mutum biyu ne, ya afwan, mutum guda, mutum guda ne tare da shi, war rajulaini, ko mutum biyu. Ya isar da sako amma mutum guda ne ko mutum biyu ke tare da shi. Annabi ya ce wan nabiyya, da kuma wani annabi, laysa ma'ahu ahadun, shi ba kowa tare da shi. Ya zaka yayi wa'azi amma ba kowa tare da shi. Annabi ya ce ana nan iz rufi'a li sawadun azimun, sai an ka ɗauka ko an ka ɗago gare ni sawadun azimun, wani taro mai yawa. Yan ce sawadun kamar baki kenan, su suna ce mai yawan mutane sawadun saboda duhun su. In mutane sun kai yawa kaga akwai duhu, to shi za ake bashi wannan siffa a ce sawadun, ma'ana taro azimun mai yawa. Annabi ya ce da na ga haka, fa zanantu, sai ni zata cewa annahum ummati, lalle wannan taro mai yawa al'ummata ce. Da ga yawan su, sai annabi ya ce ni zata cewa al'ummata ne. Faqila li, sai an ka ce mini, hadha Musa, wannan Musa ne, wa qaumahu, da mutanansa. Walakin, sai dai, unzur, annabi kai dubi, ila al-ufuqi, zuwa ga wani ɓangare. Annabi ya ce fa nazartu, ina dibi, fa idza sawadun, sai ga wani taro azimun mai yawa. Fa qila li, sai an ka ce mini har yau, unzur, ka ƙara dubi, ila al-ufuqil a'la, zuwa ga wani ɓangare na daban. Ainan ufuq kamar kenan sasannin sama, amma ana amfani da ufuq bangarori daban-daban. Allah ya ce mina na sanurihim ayatina fil afaqi, kaga fil kenan ufuq kenan a cikin sasannin sama. Amma an ce ufuq duk yana ɗaukar daurori, ka ce ko dama ko hagu ko kudu ko arewa, yalla mun fahimta, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa, duk yana ɗaukar bangarori daban-daban. Annabi ya ce ina dubawa, fa idza sawadun, sai ga wani yawa, ga wani taro baki, ba na kenan yawan mutane dai, ga wani taro na jama'a azimun mai yawa. Faƙila li, sai an ga ce min, Hazihi ummatuka, wannan ɓangaren dama da hagu duka al'ummaka ce. Ɓangaren dama da hagu duka al'ummaka ce, duka waɗanga yawan mutane al'ummaka ne. Kuma abin ban mamaki, Allah ya ce mai wa ma'ahum, tare da su, tunda wanda nuna mai haka yake magana da shi wane ne? Allah ne. Allah ya ce kuma wannan al'umma ta kawo annabi, wa ma'ahum, tare da su, 70,000, akwai mutum ɗaya ɗaya har 70,000, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba, wala azabin, ba tare da azaba ba. Allah ka sa muna cikin mu duka nan, Allah ka sa muna ciki. To annabi ya ba su wannan labari, thumma nahaba, sai annabi ya zabura ya tashi, fadakhala manzilahu, ya shiga gida ne, sai ya tashi ya shiga gidan shi. To kaga ko tunda annabi ya shiga akwai labari ko? Ya bar sahabbai da wannan magana ko akwai labari, sai su tattaunawa. Tunda dai annabi ya ce musu ba cikin mutum 70,000 kin ga cikin mutane kaza ne, cikin dai al'umma shi ne, amma na farko ko na ƙarshe. Kaga ko dole in annabi ya shiga za su ta hira, hira za ta komo wannan ɓangare. Shi yasa ya ce fa khadan nasu, Abdullah da Abbas ya ce fa khadan nasu, sai mutane sun ka kutsa fi ulaika, a cikin waɗanga mutane mutum 70,000 kin ga da annabi ya ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Wani iri ne? Alladhina yadkhuluna aljanna, ma shiga aljanna bi ghairi hisabi wala azabin, ma shiga aljanna ba tare da hisabi ba tare da azaba ba. Fa qala ba'dhum, sai sashe daga cikin sahabbai sun kace fala alla ya yuha allazina, su ne waɗanda sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mamaki fa su ne waɗanda sun ka abukaci annabi. To su masu wannan magana su ma sahabbai ne, amma kuma suna cewa ba mamaki wanda sun ka abukanci annabi ne. To kar ku manta dole su yi wannan magana saboda Madina ne aiki, kuma su mutanen Madina da sauran wanda sun ka tawo hijira suna imani, wasu da yawa ba ƴan Makka ba ne. Kaki annabi zai kaga akwai ƴan Makka da yawa sun imanta da shi, sai suna ganin da a zo waɗance na as-sabiquna al-awwaluna, saboda su Allah ya fifita su akan wanda ba su ba. Duk Qur'ani Allah zai magana sahabbai tsakanin ƴan Makka da ƴan Madina, sai Allah ya gabatar da me mutanen Makka kin na Madina. Dai Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna, ya ce minal muhajirina wal ansar. Su al-muhajiru su ne na Makka, al-ansar su ne na Madina. Mun fahimta ko? Kuma Allah da kaina ya ce ba ɗaya ba ne man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Kaga dai duka dai Allah shi na bambantawa tsakanin su. To shi yasa sai suna ganin waɗanga wanda za su shiga aljanna mutum 70,000 kinnan kenan su ne sahabban annabi, su ne wanda sun ka abukaci annabi tun farko, tun lokacin da aka ba annabi manzanci. Wa qala ba'dhum, sashe daga cikin sun kace fala allahum, yayi su waɗanga mutane allazina wulidu fil Islami, yayi waɗanga ne wanda an ka aiwa cikin musulunci. To shi ma na akwai magana ko ba haka ba? Saboda Allah ba annabi manzanci lokacin da ya tar da al'umma dalala al'ada, daga cikin al'ada tasu, daga cikin aqidun nasu akwai shirka ko ba haka ba? Da yawa daga cikin sahabbai ai sun karɓi musulunci ne bayan da suna mi kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum, da ba sun shirya ba, Allah ya shirya da su. Wasu ma sun tayin shirka, wasu sun tayin abin da bai dace ba, da ba kuma Allah ya fahimtar da su. To he suna ganin watakila su waɗanga mutum 70,000 masu shiga aljanna ba tare da hisabi ba, irin waɗanga ne wanda za a yi wasu cikin musulunci. Kamar misali yanzu ga mu musulmi mun tarar da iyayenmu musulmi, ko ba haka ba? Wani da aihuwa ta kwantini na yi bai taɓa sanin miya shirka ba, bai taɓa sanin miya saba Allah ba. Sai suna ganin da a zo cikin mutanen ne wanda an aihuwa cikin musulunci. Kaga falam yushriku billahi shay'an, wanda ba su shirka ba da Allah da dai, ba su hada shi da wani ba. Kai Abdullah da Abbas ya ce wa zakarul ashiya'a, sun ga ta ambaton abubuwa daban-daban, a ce waɗanga ne, a ce waɗanga ne. Ana nan fa kharaja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fito zuwa gare su. Kenan annabi ya shiga cikin gida ne, yayo abin da yake yi, har ya zaka iske su dai ana ta hira akan bayanin waɗanga mutum 70,000. Faƙala sai annabi ya ce musu, mallazi takhuduna fihi, menene abin da kun ka kutsa ma, mana hira me ce kuke yi? Sai sun ka faɗa ma annabi, fa akhbaruhu, sun ka ba annabi labari, a'a mutum 70,000 kin gana da kace Shine sai muna ta wanga su ce waɗanga ne, waɗanga su ce waɗanga ne, abin da muke tattaunawa akai kenan. Faqala, sai annabi ya ce to ga su, ku bari a baku labarin su. Annabi ya ce humul lazina, su ne waɗanda la yarquna, ba su ruqya, ba su neman tawada. Mun fahimta? La yarquna, ba su ruqya, ba su neman tawada, ba su neman addu'a. Akwai ta ko? Za mu komo baya. Wala yastarquna, kun ba su nema a yi musu. In ba su da lahiya, ba su cewa da imin tawada, imin addu'a, imin ruqya, ba su yi, kun ba su nema a yi musu. Wala yatabayyaruna, kun ba su canfi. Mun san canfi. Shine wala yatabayyaruna, ba su canfi. Kage mina tsaire ne, saboda su larabuha duk kusan camfin su duka kusan ya ƙare ne da yawa, mafiya yawa da tsuntsaye ne ake canfi. Tashin tsuntsu. Yanzu mutum fa saboda tsabagen jahilci, yanzu in yana tahe ya tunkari wani wuri, da ga tsuntsu ya to mai ta hagu gare shi, ya shi koma gida, babu sa'a, ba babu sa'a. Amma ya to mai ta dama gare, ya ce akwai sa'a. Ko da sun ji kukan kalar tsuntsu kaza, to sai ce babu sa'a. Canfawa suke da tsuntsaye. To annabi ya ce wala yatatayyaruna, ba su canfi. Mun san da canfi ko? Annabi ya ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijin su ne suke dogaro. To nan ɓangaren ahumul ladhina la yarquna wala yastarquna, akwai ruwaya da ya ce humul ladhina la yastarquna, bai zo da humul ladhina la yarquna ba. Mun fahimta? Tare da cewa da humul ladhina la yarquna kuma koko la yastarquna su ne waɗanda ba su yin tawada, ba su yin ruqya, ba su nema a yi musu. To kina kamar tambaya, akwai laihi idan mutum bai da lahiya yayi ya nemi an kai mai ruqya, ko akwai laihi wani bai da lahiya ya ce kai mai ruqya? Amsa shine babu laihi. Su waɗanga mutane su saboda dogaran su ga Allah, ko ruqya ba su yi, ko su ce wani ya mana ruqya ba su yi, duk abin da ya same su kawai haka suke hankurin rayuwa, haka suke hankurin rayuwa. Mun fahimta? Na rayu na ga waɗanda su ma suna aiki da wannan hadisi. In kaga an kwashe su an kai likita da su ko ba su an da su, ko magani ba su sha. Saboda duba da wanga hadisi, duk abin da ya same su rashin lahiya dai shi lokaci ne shikenan a huce wurin. Allahu akbar. To amma in mutum ya babu laihi, mun fahimta, in kai ruqya ka taimaka ma wani, ko kuma an ka taimaka ma an kai maka ruqya, ko ka sha magani, ko ka ba wani magani, duka babu laihi. Kamar su wannan mutane saboda imanin su, saboda dogaran su ga Allah, saboda yaƙinin su ga Allah, ba su ma son a yi musu, ba su yi. Su komi daga Allah ne. Yalla mun fahimta. Idan da wani ya ce shi daga yau ko an kire shi ashe ruqya ba ta da asali, ba shi ake nihi ba. Annabi ya yi ruqya. Yalla mun fahimta. Annabi ya yi ruqya. Kuma ai ya gani, kenan ba ta da illa. Na'am. To annabi na faɗin siffofi wannan mutane, faqama Ukashatu bin abin nan Muhsin, sai Ukasha dan Muhsin ya tashi. Faqala ya ce ya Rasulullah, ka annabi Allah, ud'u Allah ay yaj'alani minhum. Ya annabi Allah, roƙa mini Allah ya sai an daga cikin waɗannan mutane wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba tare da azaba ba. Faqala sai annabi ya ce anta minhum, kai kana cikin su. Kana cikin su Ukasha. Allahu akbar. Sun maƙama rajulun, sai wani mutum shi ma ya tashi cikin sahabbai, akhar na daban. Faqala ya ce ma annabi ud'u Allah ay yaj'alani minhum, annabi ni ma roƙa min Allah ya zan cikin su. Faqala sai annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha. Ukasha ya riga yaka aka wannan addu'a. Ya riga yaka na cewa a roƙa mai Allah ya sai shi sa wata ruwaya annabi ya ce Allahumma ja'alhu minhu.
Allahumma ja'alahu minhum, Allah ka sanya shi cikin su. Mun bayyana ko? Kenan sai ya za wannan kalma tana zama jumla du'a'iyya. Mun fahimta ko? Kenan kamar addu'a ce annabi mai, Allah ka sanya Ukasha ya kasance cikin su. To wasu malama sun tabbayanai shi wannan dan mi annabi roƙa mai Allah ba. Maganar za mu karkare akai, wadda kuma ita ce ta he tabbatuwa, Qur'ani ya tabbata akan ta, saboda duk wanda annan sahabbai don aljanna ne, saboda duka radiyallahu anhum wa radu anhu, duk Allah ya rasu. To kuma yanzu ku kuna da yaqina aljanna, to wanda za su tawa baya gare ku ha, ku bari dai na ba su samu. Allah sa mu duk muna cikin su wanda za su shiga ba tare da hisabi ba. Na'am. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun karwato shi. Sai fassara kalmomi. Yace ar-ruhit, ma ma'ana ar-ruhit? Yace bidammir ra'i, in kai mara'un damma. Yace tasghiru rahadin, tasghir ne na rahadin, kama an karamta ne. Wahum, kama misali an ce tasgiri, kama misali yanzu Umar ko, to in za mu dan ƙaramin Umar ha, sai a ce Umairu, ai ko kaga Umairu. Kamar misali Abdullahi, in za dan tasgiri ya ce Ubaidullahi. To kamar misali ken dan ƙarami bawan Allah, dan ƙaramin bawan Allah, ko ba haka ba? Umar dan ƙaramin Umar. To shi misali rahadin, to tasgir kin shi a ce Ruhai, kenan dan ƙaramin ƴar jama'a da take kaɗan ne. Na mala ya ce wa hum duna asharati anfusi, wanda ba su kai 10 ba, wanda ba su kai mutum 10 ba. Wal ufuqu, ma ma'ana al ufuqu? Yace annahiya, ɓangare, ɓangare, wal janibi ko ɓangare, duka dai ma'ana guda ne. Wa Ukasha, ma ma'ana Ukasha? Bi dhammil aini, in kai ma ainun damma, wa tashdidil kaf, kai makafin shadda. Mala ya ce kai wa bi takhfifiha, ko ba kai shadda akai ba. Yace amma abin nan wa tashdidu abin nan afsahu, kai da shadda yahi inganci, kenan kalmar ta hitowa daidai. Hadisi na gaba a cikin wannan babi na biyu, ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan, daga Abdullah da Abbas, Allah ya kara mai yarda shi da babansa, har yanzu dai shi ya rawaito wannan hadisi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yaqulu, ya kasance yana faɗa, ya ce Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na nin miƙa wuya, gare ka nin miƙa jayuwata duka, Allah gare ka na nin miƙa jayuwata, wa bika amantu, Allah gare ka na nin imani, wa alayka tawakkaltu, Allah gare ka na dogara, wa ilayka anabtu, ya Allah zuwa gare ka nake komawa, wa bika khasamtu, Allah saboda kai nake husuma, in ni tasajoji waya ina na hasala ina, to saboda kai ne Allah, shine wa bika khasamtu. Kar ka zan kana husuma saboda duniya. Mun fahimta ko? Kai rikicinka dai an taɓi duniyarka, rikicinka dai saboda duniya, rikicinka dai saboda siyasa, akan ta sajoji waya an taɓi siyasar ku, an taɓi mutuncinka. Ya zan kana husuma saboda Allah, ya zan ba a san ɓacin ranka ba sai lokacin da an ka taɓi addinin Allah. Yalla mun fahimta. To shine annabi ya ce wa bika khasamtu, saboda kai nake husuma. Duk husumar da nake yi, duk yaƙin da nake yi, duk husumar da nake yi, Allah saboda kai ne nake yi. Allahu akbar. Yace Allahumma a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, bi izzatika, da izzaka, ina neman tsarinka da izzar kake da ita. La ilaha illa anta, ba abin bauta da cancanta in banda kai. Ina neman tsarinka da mi? An tudillani, Allah kar ka batar da ni. Mun fahimta? Roƙon da annabi yake yi, Allah yana roƙonka da izzatan da kake da ita, wanda ba abin bauta da cancanta sai kai, Allah yana roƙonka kar ka batar da ni. Kaga tawassuli kenan. Annabi ya tawassuli da mi? Izza Ubangiji. Kamar da Allah ya ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Na'am. Yace antal hayyu, Allah kai ne rayayye, allazi la tamutu, wanda baka mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun, amma mutane da aljannu duk suna mutuwa. Allahu akbar.
Wannan hadisi muttafaqun alaihi wa hadha lafzu Muslimin, wannan lafzi ne na Muslim. Wa ikhtasarahu al-Bukhari, amma shi Imam al-Bukhari ya ɗan takaita shi, nashi bai da tsawo kamar wannan na Muslim. الثالث hadisi na uku, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan, Haruna Abdullah dan Abbas ne, qala ya ce, Abdullah dan Abbas Allah ya ƙara mai yarda ya ce, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, in ji Abdullah dan Abbas ya ce wannan kalma qala ha Ibrahim, annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalma hina ulqiya fin nari, lokacin da an jefa shi cikin wuta ya faɗi wannan kalma. Wa qala ha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗi wannan kalma hina qalu, lokacin da an ka faɗa gare shi su da sahabbai, kamar ayat da muka bayani, allazina qala lahumun nasu, annabi da sahabbai su ne waɗanda mutane sun ka faɗa gare su, sun ce innan nasu qad jama'u lakum, mutane Abu Sufyan ga can da tawaga tai su yi taro saboda ku, fakhshawhum, ma'ana kenan kamar ka ce sun ƙara wani shiri saboda ku, fakhshawhum, dan haka ku tsorace su, fazadahum imanan, wannan zance sai ƙara musu imani. Wa qalu, sun ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sun ka ce hasbunallahu, Allah ya san muna, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro shine Allah. Na'am, wannan hadisi na Abdullah dan Abbas ya ce rawahu al-Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, a cikin riwaya tashi Imam al-Bukhari, an Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda shi da babansa, kala ya ce kana akhira qawli Ibrahima, ya kasance ƙarshen zance wanda Ibrahima yayi, ko kuma ƙarshen magana wadda Annabi Ibrahima yayi sallallahu alaihi wasallam, hina ulqiya fin nari, lokacin da an ka shefa shi cikin wuta, ƙarshen magana ta yadda ta ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kenan ita wannan azkar kana iya ka faɗe shi da jam'i ko da mufradi, ko kace hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk ya tabbata. Mun fahimta ko? Ko kace hasbunallahu, ko kace hasbi Allahu, duka dai ya tabbata ana yi. Na'am, ƙarshen magana na Ibrahim, wannan kalma wallahi kalma ce mai tsada. Musulmi mu riƙe wannan kalma mu yi tayi, mu riƙe wannan kalma mu yi tayi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma wallahi kalma ce mai tsada. Duk abin da yake barazanar da kai, duk abin da yake baka tsoro, duk abin da yake baku tsoro, ya ku musulmi, ku riƙe wannan kalma. Kuma tunda mun kawo wannan gaba, musulmin Nijar ku ƙara nacewa da addu'o'i yanda an ka saba. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku shattake, ku ce saboda mutanen Faransa za su bar ƙasa, don haka shikenan kun manta da addu'a, kuna masu jin daɗi. Wallahi akwai sauran aiki. A ci gaba da addu'a, yalla mun fahimta. A ci gaba da addu'a. Musulmi bai bara addu'a, bai sakaci da addu'a. Eh, kar ka shattake ka ce shikenan an ƙare, bar ku hole. Wallahi yanzu na aiki shi a ta addu'a. A ta addu'a. Dan ba yahude bai da alkhairi, kahiri bai da alkhairi. Kuna ganin duka Yahudawa da annabi ta kora, an ta kora su garin Madina. Ai kun gani da Allah ya saukar da aya, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Allah ta fa'tabiru ya ulul absar. Wannan Banun Nadir da anka kore su, wanda Allah ce walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'azabahum fid dunya, ba dan da Allah ya kaddara kore su ba ne za a yi, da Allah ya sa an kashe su tun nan duniya. Ba su bar Madina ba sai da sun ka bannata dukkan abubuwa saboda keta waɗanda ma musulmi su yi amfani da karohuwa da duk wasu abubuwa ne, duk sun ka bi sun karo shi, itace duk sun ka bi sun sassare. Ba Yahudi to balle yanzu an ce za a kore su, sharrin da za su kulla Allah ɗaya sani. To shi yasa a ta addu'a, a yi ta addu'a. Kar ku ce shikenan ai za su tai, ku roƙi Allah kar su bar wata musiba a cikin wannan ƙasa. Kun ga shaidana aljani in an kai karatu in zai hita cikin jikin mutu ya sha wuya, wallahi cuta yake bari, sai ya bar cuta, ko ba haka ba? To balle shaidanin mutum duk guda ne, minal jannati wan nas. Ashe mu ta roƙon Allah, kar mu shattake, mu ci gaba da addu'a. Ita addu'a ba a barinta, ko da yaushe yinta ake. Ana ce ai ta addu'a, ana ce ai ta addu'a.
Kenan ita ce makamin mummuni, musamman ita wannan kalma, wannan zikiri a ita shi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ita ce ƙarshen magana Annabi Ibrahim lokacin an jefa shi da huta, ya faɗe ta kuma Allah ya kare shi. Sanadiyyar wannan Allah ce qulna ya naru kuni barda wa salama wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alna humul asfali wa humul akhsarina. Sun nufaci kaidi gare shi, Allah ce mun saya su ne gawaye, su ne hasararru. Shi hutar da su an kunna huta, ba wata halittar ta iya kusanta wajen huta, sai da sun kai unwan da majaujawa. Mun san majaujawa wanda za a wulla a wull sai a jiho mutum shi ta can. Eh, haka sun kai mai kaki ya kai cikin huta. Allah ce kulna, sai mun ka faɗa ga huta, mun ce ya naro, ya ke huta, kuni bardan, ki kasance sai. To da Allah ce kuni bardan, to da kuma sayyin nan zai zan musiba kamar huta. Sai Allah ya ce wa salamun ala Ibrahim, a sai wanda zai kasancewa aminci ga Ibrahim. A gani, ashe kalma ce mai tsada. Na'am, arrabi'u, hadisi na huɗu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara mai yarda. An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, yadkhulu aljannata aqwamun, za su shiga aljanna wasu mutane, afidatuhum, zuciyoyinsu, mislu afidati tsairi, irin zuciyoyin tsuntsaye ne. Tsuntsu malam, kana gan tsuntsu ba komai ba, ashe zuciya ta ashe yi ga zuciya ƙwarai. Gashi ana misalin zuciya ta. Eh, annabi ya ce wasu al'umma za su shiga aljanna. Menene sanadiyar shiga su aljanna? Annabi ya ce zuciyoyinsu kamar zuciyoyin tsuntsaye. To bari mu ga tsuntsu zuciya ta yanda take. Wannan hadisi rawahu Muslim. Kila wasu daga cikin malumma sun ga ce abin da hadisi yake nuni ma'anahu, ma'ana mutawakkiluna, dogaro suke yi da Allah. Ashe tsuntsu dogaro yake yi da Allah ko? Shi yasa tsuntsu yana ajiya? Bai ajiya. In ya tayo kiyo ciki ne lahiya lau, sai ya komo gobe ta bakanta, ya sa akwai gobe. To da Allah wa iya haka na cikin mu. Ka ce shi sai sahabbai kamar gaskiya wani economy, haba haba, kai kowa ne ba a bana hannu haka nan. Ce ba a bana aljihu haka nan. Mutum bai zama haka nan, dole ya bar wani abu, ko ba haka ba, na gobe. To shi tsuntsu kaga shi dogaro ga Allah yake yi. In ya samu abinci yau ya ƙoshi, to shikenan, yau an gama da ita, gobe ba su saka balle a sa ta cikin program, sai kuma gobe ta yana a sa lisayanta. To shi yasa annabi ya ce zuciyoyinsu kamar zuciyoyin tsuntsaye suke. Wakila wasu sun ka ce qulubuhum, su zuciyoyin tsuntsaye, raqiqatun, haka suke, ba su da ƙarfi. Ya ce ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfi irin naka, ba su da juriya. Wanda zuciya take raqiq, saurin kuka yake yi, abu kaɗan ya sa ya razanar da shi. Ku diba Sayyidina Umar, Abubakar, lokacin da annabi ya ce ya taya ba mutane sallah, annabi ya ce ma Aisha, ki tai ku ce ayi umarni ga Abubakar ya ba mutane sallah. Ta ce ma annabi Abubakar bai iya ba da sallah, saboda zuciya ta haka take raqiqatu, zuciya ta ba ta da ƙarfi. Abu kaɗan ya sa shi kuka, da ya tsayo matsayinka, ya tuna da wurin ga da yake tsaye, wurin annabi ne, bai iya ba da sallah. Annabi ya ce ku tai dai ku mai umarni shi ba da sallah. To ashe kun ga wanda yake da zuciya raƙiƙa, abu kaɗan sai ya shi kuka. Yalla mun fahimta game da jin tsoron Ubangiji, abu kaɗan ya razanar da shi saboda jin tsoron Ubangiji. To an siffanta zuciyoyinsu haka. Alkhamisu, hadisi na biyar, an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, annahu gaza ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ɗan Abdullahi yayi gazwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ɓangare? Ibila Najadin, ɓangaren Najadu, ɓangaren Najadu. Falamma qafala, kenan har an ta yaki an komo, shine falamma qafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin Annabi raja'a, kamar kace raja'a. Falamma qafala, lokacin da Annabi ya komo, Qafala ma'ahum, ya komo ne tare da sahabbai, shine qafala ma'ahum, ya dawo ne tare da sahabbai. Yanda an kai ayari tare, haka ma an kai mi, haka an ka komo tare. To bayan sun komo, fa'adar ko fa'adrakatuhumul qa'ilatu, sai qa'ila, ma ma'ana qa'ila, irin zahin nan da yake sai ayi kailula, zahin rana. To sai wannan zahin na rana, kamar irin lokacin kailula, sai ya same su fi wadin, a cikin wani wadi, sun kawo wani rafi, kuma daidai irin lokacin da rana ta yi zahin nan, mutum yana da buƙatar ya ɗan laɓa ya huta. Wadi wanda yake kasiril idahi, wanda yake da yawan itace. Mun taɓa misali ne da mun karanto hadisin ga wani lokaci. Wadi wanda yake da kasirul idahi, kamar ka ce gandari. Mun san gandari. Eh? Gandari. Kamar hakan na dai za a cewa gandari ko? Kai Abdullahi bai da wani suna. Gandari inda akwai itace. Bancin gandari wani suna kamata a bashi? Inda adda itace da yawa. Fadama. To, fadama. Ya, amma dai inda ita fadama tana da itace masu ƙayoyi haka da yawa. Gandari dai, mu bar shi gandari. Wanda sun kai zuwa gonaki na yamma, ai kun ga inda mahauta take yanzu ko? Da, ai kun ga itace na akwai. To itace wannan wuri shine ake kira gandari. Itace kusa da kusa masu ƙayoyi, irin itace na masu ƙayoyi. To shine ake kira, shine an ka ba mu siffa nan. Fi wadin kasiril idahi, wadi rahi wanda yake da yawan itace, itace na masu ƙayoyi. Fa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sabka, kenan ya sabka wajen wata itaciya. Annabi ya samu itaciyar da abin da ya sabka a kanta. Wa tafarraqan nasu, su ma mutanen sahabbai kowa ya warwace yana neman mi? Yana neman inuwa da zai zamnawa. Yastazilluna bi shajarat, kaga suna neman itacen za su zamna su sha inuwa. Kun san irin wannan, duk wanda su taya ta kama su ko nan kun ta Lubiya kuna ganin irin haka. Wani lokaci an ka tsaya, mota ta tsaya, to kowane shi na neman inda zai zuwa dan mutum biyu uku a samu wani ɗauri ɗauri a laɓa. Ya yi daidai da wurin da akwai itace, sai ga kowane ice mutum biyu uku huɗu ga hanan dai. Kuma inuwar dai ba wata inuwa ba ce. Yalla mun gane. To haka kowane sahabbai, kowane daga cikin sun kawar wace suna neman inuwoyin da za su zauna su abin nan, su sha inuwa. Wa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sabka tahta samaratin, ƙasar wata itaciya. To tunda ya kawo nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu fayyace, mu komo baya. Nan na farko da ya ce fa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sabka, ma'ana an sabka ayari, an ka tsayar da ayari. Tunda sahabbai ba su fara saukowa sai annabi ya yi, sai ya sabka, iya ba da izini na cewa a sabka a huta nan, sai a yi mi, sai a sabka a huta nan. Kenan fa nazala na farko da yake nuhi, ma'ana sai annabi ya sabka da ayari, ma'ana ce a sabka ko ne ya tsaya ya huta. Tun da gashi ya ce wata farraƙan nasu, sai mutane sun karo wace, yastazilluna bi shajarati, suna neman inuwa itace inda za su zauna su huta. Wa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sabka tahta samuratin, ƙarƙashin wata itaciya. Ita ko an ce samura kamar itaciya ce babba, ta yi waɗance ne idahun girma. Mun gane ko? Kenan duka itace ne, amma su larabu kowane ice da sunan shi. Wanda ya girma ga suna ne, wanda yake dan madadaci ga sunan shi. To shi annabi ya sabka ne tahta samura, ƙasan itaciya babba. To da annabi ya sabka, fa'allaka biha saifahu, sai annabi ya rataye takobi ne, ya ɗebe takobi ne ɗan rataye shi da wannan itaciya. A Jabir ya ce wa nimna naumatan, sai mun kai kwana kwana, abin da a kwana kenan kowane ya samu inuwar da kwanta huta, ko da ajewa sabai su yi kwana. Yace muna cikin kwana, fa iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ga annabi ya kasance ya da una yana ta kiran mu. Muna kwana tan sai muka ji annabi yana kiran mu. Muna zawa wurin annabi, Wa iza indahu a'rabiyyun, sai gashi wanda auren annabi wani ba ƙauyen balarabe ne, mun iske shi zamne ido tsuru tsuru. Faqala, sai annabi ya ce, inna haza, wanga da kuke gani, ikhtarada alayya sayfi, ya zare takobina ne, shine ikhtarada alayya sayfi, ya zare min takobina ne. Takobin annabi yana rataye, to yana zawa sai ya zare takobin annabi, ya ɗebe takobi. Annabi ya ce wa ana na'imun, ina kwana. Fasta ya qaztu, annabi ya ce sai na halka, ina halkawa wa huwa fi yadihi, takobina yana ga hannunsa, kuma sultan zage, sultan shine zage, ya zage takobi. Kala, annabi ya ce sai ya ce mini, mayyamna'uka minni, wake zuwa kare ka daga gare ni? Wa annabi ne yake ma barazana wannan, shugaban masu tauhidi. Wai mayyamna'uka minni, wai sai ya kare ka gare ni, shi ma annabi barazana. Qultu, annabi ya ce sai nace mai Allah salasa marra, nace mai Allah Allah Allah, Allah zai kare ni gare ka. To za mu gani hadisi na gaba, annabi na faɗi wannan magana sai tsoro ya kama shi ya takobi, sai annabi ya riƙe takobi. To Jabir da Abdullah ya ce ko da mun ga zaka walam yu'aqibuhu, annabi ko bai mishi azaba ba wallahi. Wa jalasa, gashi ne ya zamna, gashi ne ya zamna ya suko ido, annabi bai mai azaba ba. Da Allah yan kai daga ana sai ka ce waje za'u sayyi'ati sayyi'atu mislaha. Allahu akbar. To wannan muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qala Jabir, Jabir da Abdullah ya ce kunna, mun kasance ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tare annabi, zatir riqa'i. To ashe gazwar da an tai ga yaƙin ma zatu gaz abin nan yaki ne na gazwatul riqa. Kun ga wannan gazwatul riqa yana da cikin yaƙoƙin da sahabbai sun ka wahala fiye da kowane yaƙi. Tabuka nisan wuri ne da wahalhalun da an samu na kishirwa, amma shi wannan zatul riqa, dan me an suna mai zatul riqa? Ma'ana ar-riqa su ne raggawa, ragga, mun san ragga shi. To an suna mata zatul riqa, ma'abuciya ragga. Yanzu misali ana tahe ana tahe, ko da ajewa takalmi sun karkace, kuma ga zahir rana, ga duwar watsu, to ya za a yi? Dole ka tsage rigarka kai takalmi. Allah dole ne. Sun ga sabai sun ce gayye itace muke ci, gayye itace mala, gayye itace. Sun ga ce kuma wani lokaci sai mu samu dabino, haka mutum yake tsotsaye dabino yana ƙasar yaro na shan nono. Wai ɗan economy aka yi dabino dubara, ka sa ɗan dabino da baki, ka sa irin abin ga na magale, in ka riƙe da abba shi sauran ƙarewa. To haka suka ɗan tsotsa shi, suna ɗan haɗa ɗan miyan nan nashi dan su samu economy na. To shi yasa an suna mu wannan gazuwa za ta riƙa ma'abuciya ragga. To ya ce mun tafi wannan gazuwa, fa idza ataina ala shajaratin, sai gashi mun ka zakke mu wata itaciya zalilatin mai inuwa, ita ce Samura, sai ita an kawo mana da mai Samura, mun fahimta ko? Yace sai gashi mun ga zo waje wata itaciya mai inuwa. Jabir ya ce wa tarakana ha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Yace sai mun ka barta da annabi. Kun ga ladabin tahiya ko? Mu matasa mu ta da tsohi ai ko? In an ga zo an sabka an zo wajen wa'azi ga dakuna dakuna da wato he ku dibi latti za a ce to ku tsaya nan latti za, saboda suna hirarrakin da bai kamata yaro ya ji su ba, ko ba haka ba? Akwai shawarwari da sarwarsu. In ma an ka abinci ga naku latti za, mu ga namu. Ya zan ku yara kuna wani ɓangare, latti za na wani ɓangare, in ba su sun kirawo ku ba, ku bar kutsa a cikin latti za kuna. To kaga ashe wannan ladabi ne na ta addinin musulunci. Sahabbai sun ce muna zuwa sai mun ga wannan itaciya mu bar mu annabi ita, sai mun sun ka bar mu annabi ita sun ka koma wani waje. Allahu akbar. To shine sun ce wa tarakana ha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mun ka bata da annabi. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo min al mushrikin, cikin mushrikai. Wa sayfu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, takobin annabi ya kasance mu'allaqun, yana rataye bi shajarati, da itaciya. Fahtaradahu, kawai sai zahar takobin annabi. Faqala, sai ya ce ma annabi, takhafuni qa'a, zaka ji tsoro na? Kana jin tsoro wai? Shi na ma annabi barazana. Eh, zaka ji tsoro na? Qala, annabi ya ce la, ba zan ji tsoron ka ba.
Shi na riƙe da takobi ha. Yanzu wani ko ‘yan sanda riƙe ya ce, a'a, ce tak. Ya za ka ce? Ƙala ya ce, ba manyan na'uka minni, ya ce ma annabi, to wai sai ya kare ka gare ni? Ƙala annabi ya ce mai Allah. Wa fi ruwayata Abi Bakarin al-Ismaili, ruwaya ta shi Abubakar Ismaili fi sahihi cikin gantaccen littafin sa, ƙala ya ce, ce ma annabi may yamna'uka minni, wa isa ya kare ka gare ni? Ƙala annabi ya ce mai Allah, Allah. Ƙala marwacin hadisi ya ce fasaqata saifu mi yadihi, kaga sai takobi ya faɗo daga hannun shi wannan mutum. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sayfa, sai annabi ya riƙe takobi. Fa qala, sai annabi ya ce mai, to kai ko yanzu may yamna'uka minni, to a'a kai ko wa isa ya kare ka daga gare ni? Eh, to wayo gare shi, eh, kahiri na mai wayo. Fa qala, sai ce ma annabi, kun khaira akhizin, ka kasance mafi alkhairin mai ɗauka takobi. Shi mafi alheri mai ɗauka takobi ko ya zare shi sai ya mi, sai gida ne. To kasance mafi alheri, eh, ka kasance mafi alheri mai ɗauka takobi. Iya ɗauka sai ya tsoratar da kai shi mi, shi me shi, ba wai ya sare ka ba. Yana faɗi wannan magana, ƙala, to sai annabi ya ce mai, tashhadu Allah ilaha illallah, kana shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, ni manzo Allah ne? Ƙala, wannan kahiri ya ce la, ba zan shaida ba. Walakin ni, sai dai ni ka sani, uahiduka, ina maka alƙawali, Allah uqatalaka, ba zan yaƙe ka ba, wala akunu, kun ba zan taba kasancewa ba, ma a qaumin, tare da mutanen da yuqatilunaka, za su yaƙakka. Ni ba zan yaƙe ka ba, kun ba zan kasance cikin masu yaƙin ka ba. Fa khalla sabilahu, sai annabi ya bar shi ya ce to tahi tahiyarka. To wannan mutum ya kake tunani? Ai ko ka sa akwai labari. Kuma shi shugaba ne na kabilarsu. Shi yasa yana zuwa wajen mutanansa. Fa ata ashabahu, sai zo mu mutanansa. Fa qala, ya ce musu, ji'tukum, na zo muku, min indi khairin nasi, na zo muku daga wajen wanda cikin mutane ya kowa alheri. La ilaha illallah. Wannan wa shine sanadiyar musulunta shi, kuma da dama cikin kabilun sun ka musulunta. Saboda me? Wannan mu'amala, kyakkyawan mu'amala. Ashe kun ga ita taya ta rayuwa, akwai lokacin da ko ka samu sa'a mutum kana iya ka fansa, kai hankuri. Mun fahimta ko? Hankurin da kai ba sa alherin da kasancewa ba, musamman da adda'iya masu kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Ka gani, musamman mawadatanmu, 'yan kasuwa wanda ake ganin kuna da hali, ku riƙa mu'amala mai kyau da mutane. Wani saboda mu'amalarka sai ya shiga aƙidarka. Ashe ɓangaren ba da goyon baya mutane su fahimci addini ba sai malumma ba, kuma alhazai kuna ji, ku buɗe kunnuwanku, ku zama masu sauƙin lamari ɓangaren mu'amala ku da mutane, ɓangaren kasuwancinku. Wallahi da yawa za su shiga addinin musulunci, za su fahimci suna ta sanadiyar ku. Saboda musamman 'yan kasuwa kuna mu'amala da mutane daban-daban, ko ba haka ba? Wasu ma arnana ba shi ba addini, amma saboda mu'amala ka mai kyau da rangwamen ka da tausayinka, wani sai ya shiga addinin musulunci. Amma kun zan kankan musulmi ƴan uwanku ma ba ku tallafa ma, balantana kahiri, ku ce dama ai kahiri Allah ya ce wa galzu alaihim, daman tsauri na kai ku, wai wa galzu alaihim, wa galzu alaihim, ai bai yaƙe ka ba aka addini, ko ba haka ba? Mu'amala ce yake da kai, to ka nuna mai mu'amala mai kyau, ko ba haka ba? To amma riƙe aljuhunku da ba ku taimakawa yasa wasu ba su fahimta. Amma ba ya ce wai ka zo da kuɗi kulle, ka koma da kuɗi kulle, ka ce ka zo wurin biki. Yace kai akwai ƴan biki, akwai ƴan bikiki. Mun fahimta, wai ka zo da kuɗi kulle, ka koma da su kulle, kuma ka ce wurin biki na ga zaka. In mutum zo wurin biki kuɗi ya suke musu, a buɗe su ake, in cikin fulakama suke, ɗaya fulakama ake yi, ko ba ka ba? In cikin alzu suke, hiddo su ake yi. To kai kana musulmi, kullum kuɗi kulle, baka buɗe su, baka taimako, wani irin musulunci na? An gani, Allah ya sauka.
To kaga wannan mu'amala da annabi ya nuna mu, mu'amala mai kyau, har ya shiga addinin musulunci. Ashe mu'amala tana jawo mutane su fahimci addini, su fahimci aqida mai kyau. Amma irin yadda ake zargin 'yan kasuwa mawadata, ga ku da aqida ta sunna, amma kuna cin amana sunna, kuna cin amana kawunan ku. Wani ma ƙara ya zo wajen wanda ba Ahlus sunna ba, da ya zo wurinka kana cewa kai Ahlus sunna ne, amma baka iya taimaka ma addinin Allah, baka iya taimaka ma ƴan uwanka, kuma kana da hali. Wace irin sunna ce wannan? Ƙarya kake, ba sunna bace. Wallahi ba sunna bace. Ahlus sunna taimako yake yi, ka taimaka ma ƴan uwanka, ka taimaka ma addininka, to shine sunna. Ka san mai mu'amala mai kyau, ku san mai mu'amala mai kyau. Amma sai gulma, sai cin naman mutane, sai yi da mutane, kun ba ku iya taimaka mutane da komi. Wace irin rayuwa ce wannan? Rayuwa ce ta minahikai wallahi. Su ne sun ce la tunfi'u ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Allah ya kare mu. To ya ce musu ji'tukum min indi khairin nasi, na zo muku daga wurin mutunan da cikin mutane ya kowa alkhairi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, muhassar kalmomi sai mu tsana ga lokaci ya sha. Yace qauluhu, magana ta da ya ce qafala, haka ne ko? Ma'anar shi ya ce raja'a, ai annabi ya komo. Wal idahu, ma ma'ana idahu? Ash-shajaru, ita ce itaciya, allazi lahu shaukun, wanda take da kaya. Was-samuratu, ma ma'ana Samura? Bi fatahi shin, bi fatahi abin nan, fatahi sin, in kai masinin fataha, wa dhammil mim, kai ma mimun damma. Ash-shajaratu min at-tal'i, itaciya ce daga cikin itacen magarya, amma wa hiya al-izamu, ita babba ce. Min ash-shajar al-idahi, ita babba ce daga itaciya wadda ake kira idahi, ita kenan ta yi girma. Wahtarada, ma ma'ana wahtarada saifu? Ai sallahu, ya zagi, ya abin nan, ya zare shi, wa huwa fi yadihi, kuma yana ga hannun shi. Kenan idan takobi yana ga hannun mutum sai a bashi wannan siffa. Ikhtarada saifu, ai sallahu wa huwa fi yadihi, ya zare shi yana ga hannunsa. Saltan, ma ma'ana saltan? Ai maslulan, yana zare. Sunan da annabi ma Saifullahi Khalid bin Walid, Saifullahi al-maslul, takobin Allah zagagge. Shi kullun da ka gani game da addini jihadi ne. Eh, da an ce jihadi shi bai tsaya gida, wuce wani yake yi. Eh, zage na kullun shirye na yake. Su kaji maza masu ba addini goyon baya, ba mina hikce ba. Na'am. To shine ya ce sultan ay maslul, wa huwa bi fatahi sad, idan kai masadun fataha, wa dammiha, ko kai mata damma, ya ce to ana karantawa. To wani sati insha Allah sai mu tashi hadisi na 6, hadisi na Abdullah bin Umar. Darasi na nawa kenan? Darasi na 17, sai tafsiri gobe insha Allah kamar da aksaba. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗibe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da cikin halin kaka ne kai, Allah kawo mana ɗauki, Allah kawo mana ɗauki. Ya Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufi wannan ƙasar da sharri da bala'i, Allah in ma shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da shirin zuwa gare su. Allah ka kare mu daga sharrin su ya Allah. Ya Allah, wannan abinci da muke ganin hasken shi, Allah kai mana shi lafiya, Allah kai mana shi lafiya, Allah kai mana shi lafiya. Allah ka tabbatar da aminci a cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da kariyarka, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, duk musulmai sun kargaye mu Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa Allah kyauta makoman mu. Allah ka shirya da mu da zuriyarmu, Allah ka shirya da mu da zuriyarmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.